Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na zamantakewar rayuwa. Shirinmu na zamantakewar rayuwa muna tattaunawa ne akan batutuwan da ya shafi soyayya. A cikin maudu'inmu na yau, maudu'i ne da yake magana akan yaudara, wadda ni Ummi Aliyu zan dinga gabatar muku. Shin ta wace hanya kuke iya jajircewa daga ɓacin ran da ke tattare da yaudara? Samari da 'yan mata, yau maudu'inmu zan tattauna ne akan wannan ɓacin ran da ake magancewa, ake jajircewa game da yaudara. Yaudara dai ita ta kasu kashi-kashi ne. Akwai samari da 'yan matan da duka kowane jinsi za a ce kowa yana taɓa yaudaran abokin zaman shi. Na farko abin da zan fara magana a kai shi ne kaman budurwa wadda kina da saurayi, kina tare da shi, kun kai shekara 4, wasu 5, wasu 10, kuna tare kuna soyayya, amma ba za ki iya tsayawa akan mutum guda ɗaya ba. Ta iya yiwuwa wala'alla kina da samarin wanda ko sama da ɗaya, sama da biyu. Wani kuma za ka gani shi yana son yarinya ne tsakanin shi da Allah, amma kuma ita a zuciyarta ba haka ba ne. Akwai zamanin da cikin zamanin da muke ciki yanzu, kamar 'yan mata na yanzu, akwai wanda za ka ga saurayi ne yake son ta tsakanin shi da Allah, amma ita a zuciyarta tana tunanin idan ta samu wanda ya ɗan fi shi dama-dama, za ta iya yaudarar shi ta je ta auro wannan wanda ya fi shi dama-dama. Sannan kuma yaudara kuma wani kuma samari suna amfani ne da dama. Wani za ka ga zai tsayar da budurwar, zai ɓata mata lokaci, daga baya idan ya zo ya ga wata yana tunanin yadda za a yi ya rabu da ita, sai ya ɗaura alhakin akan iyayen shi, ya ce iyayen shi ne suka ƙi su aure ta, ko kuma sai dai wata ma ta ji ɗaurin auren a gari. Sannan kuma ina akwai wani tunani da na yi wadda an bar koyarwar ma'aiki manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda idan har da gaske ne namiji ya tara ya a titi yana santa, dole wannan dama ya kamata ka je ka nemi izini a gurin iyayenta, wanda idan iyayenta suka yi bincike suka tabbatar da cewa lallai sun aminta da kai ka tsaya da 'yarsu, za su baka izini, eh, sun aminta ka zo ka tsaya da 'yarsu. To amma akasarin samari na yanzu sukan ɗauki wannan neman izinin kamar idan ka je kamar aure ne za a baka, wanda kuma ba haka ba ne. An bar koyarwar da addini ya ce a yi, an koma kawai budurwa da saurayi za su haɗu ne a waya, wasu kuma a titi, wani a gurin biki, kawai sai a ci gaba da soyayya. A ƙarshe idan wani abu ya zo ya faru, sai ka ga kowa yana cewa ai ɗan uwan shi ne ya yaudare shi, wani kuma Allah ya kiyaye wani abin zai zo ya faru daban, abubuwa dai marasa daɗi. Masu kallon mu da sauraron mu, a cikin maudu'ina na yau na yi magana ne akan ɓacin rai wanda yake tattare akan matsalolin da ake samu a rayuwa. Haka zalika kuma a cikin maudu'in mun dai duka dai muna da batutuwan da za mu tattauna a kai, amma dai zan ɗan taɓo wannan shi ma zan so in ji ra'ayoyin masu kallon mu da sauraron mu. Akwai maza da mata wadda mazan aure ne, za ka gani namiji ne yana da matar shi da iyalin shi da komai, ba shi da niyyar ƙara aure, amma kuma yana nan yana yaudaran 'yan mata. Shi ma ɗin wannan shi ma maudu'i ne mai zaman kanshi, saboda yawanci kai baka da ra'ayin ƙara aure kuma amma kake zuwa ka nemi yarinya kuma ka ɓata mata lokaci, kuma ba auren ta za ka yi ba. Shi ma duk wannan yana cikin fannin yaudara. Akasari yanzu ma an fi samu ma yawanci akan mazan nan waɗanda suke da mata, wasu kuma matan ne ba sa so mazajensu su ƙara aure, wanda idan biki bari ya ƙara aure ba, kina da 'ya'ya, kina da ƙanne. To duk wannan abin idan aka yi duba a cikin zamanin nan da ake ciki na yanzu, ya kamata a cikin jinsin nan da ake ciki, mace da namiji, kowa dai ya yi wa ɗan uwan shi adalci. Koyarwan da muka bari na manzo sallallahu alaihi wasallam ya kamata a ce ana tunawa. Gashi a har kullum malamai wa'azi suke, suna daɗa faɗakarwa, amma abubuwa kuma ya zo ya ci tura. Masu kallon mu da sauraron mu, a cikin wannan shiri da muke ciki na zamantakewar rayuwa, zan so in ji ra'ayoyinku akan abubuwan da ya faru da ku na ɓacin rai akan soyayya. Ku kasance da ni Ummi Aliyu a gidan sabon TV mai farin jini, Nutrend TV Online. Za ku iya bibiyan mu a shafukan sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, YouTube, Twitter da dai sauransu.